Ka faɗi wannan, sai dai in ka ƙi yadda da Allah. Domin idan 'yan arewa suka gyaru, Najeriya ta gyaru. Me kace? E, da ɗan arewa ko an ƙi ko an so shi ne a gaba a stiyarin gudanar da Najeriya, ko an ƙi ko an so. Kuma a aikace duk 'yan Najeriya mafi yawa sun yadda da ɗan arewa, suna girmama shi, suna ganin darajar shi. Idan suka taso, ɗan Najeriya ya taso daga kowane ɓangare na Najeriya, idan ya shigo arewa, ajiye al'adunsa yake yi ya ari na arewa don ganin darajar 'yan arewa da yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kuma idan ɗan arewa ya shiga yankinsu da al'adunsa, girmama shi ake yi. Haka ne ko ba haka ba? To daga baya me ya faru? Sai aka zo cikin arewan ma, ɗan arewan ma yana gudun wannan identity ɗin na arewa. Ka je ka samo kiristan jihar Borno, za ka samu cewa galibi ba Babarbare ba ne. Idan akwai mutumin Borno, in ba haka bai gaya mun. Kiristan jihar Borno, ko kuma in faɗaɗa maka in ce kiristan Arewa maso gabashin Najeriya, za ka ga akwai wani assimilation, nau'i na assimilation na culture da yake tare da shi. Shine idan a jihar Borno ne, yana nema ya mayar da kanshi kaman Babarbare ne shi, amma ba Babarbare ba ne. Za ga ana ce mashi an guro. Za ga yana sa babban riga da jaddara. Za ga mutum hatta suna a yarensa yana kaucewa sunan yarensa, yana ɗaukan sunan yaren Hausa Fulani yana sanya wa kanshi. Ko baka taɓa jin suna Michael Audu Buba ba? Ko baka taɓa ji ba? Duk me ya kawo haka? Tsoron ku ake ji? Akwai mai kai biyu a cikinku ne? Kakanninku ne suka zama masu gaskiya, masu riƙon amana, masu ƙwazon nema, masu girmamawa, masu ƙauna. To tun da ku kuma jikokinsu kuka zo kuka fara cewa, kuka fara ganin kaman su bayinku ne, kaman su bayinku ne, kuka mallake su, kuka fara musu gadara da addini da al'adar da su ma suna da abin nan nasu yaren, suna da harshensu, suna da al'adunsu. Suka bari don girmama ku, don a zauna tare, sai suka juya kan al'adunsu, suka rabu da taku al'adar, suka koma suka karɓi addinin Kiristanci, suka kalubalance ku da shi. Wannan shine fa abin da yake faruwa. Da haka maganin abin shine ku dawo ku mutunta su, ku yadda ba bayinku ba ne su, maƙotanku ne masu mutunci, masu daraja irinku. Ba ku fi su da komai ba a matsayin bayin Allah, kuma a matsayin 'yan ƙasanci. Mai ƙwazo a cikinku da zai iya amfanar da ƙasa shine mai amfani. Da haka ku zo ku yi gwagwarmaya da su wajen zama masu amfani a ƙasa. Ku daina kallon su a matsayin wasu ƙasƙantattu ko kasassu. A'a, ba ƙasƙantattu ba ne. Kuma a addini ku gane cewa ba wani rige-rige a ciki. Duk.
Duk wanda ya shigo cikin addinin ba ka da 'yancin da za ka ce kafi shi. Ballantana su musulunta ku zo kuna ce musu tubabbu. To kai kama tuban ne? Na'am.
Wannan ana kira a daina kyamatar su ne ko kuwa?
E, gaskiyar magana kenan, ai ba a kyamatar ɗan adam. A daina kyamatar su, a daina rena su, a ƙaunace su, a girmama su. Kuma kyamar ma da muke yi da ta gaba ɗaya ce da da sauƙi, amma ta renin arziki ce. Ka kalli mutum ka ce gafara can arnan banza, kuma shi ta shafa mai kafarta na kyalli, ka zo kana kallo. Wani irin kyama ce wannan? Ka je da daddare ka ɗirka wa yarsa ciki, kuma kai kana maganar kana da tsarkin addini. Ni fa a Jos aka haife ni, zan iya kira maka suna in abin ya ɓaci, in ce maka wane kaza ya taɓa wa ‘yarsu ciki ta haifi ɗa. Zan iya kawo ma mutum 10 in aka yi wasa. To wace kyama za ka musu? Wane irin reni za ka musu? In addini za ka yi gadara da shi dai, kai ba mai addini ba ne, tun da kawa 'yar mutane ciki. Ina fata ana fahimta. Mu dawo ƙa'idar addinin Musulunci, mu girmama mutane, kuma mu daina nuna mun fi kowa. Shine abin da ake faɗa. Allah ya sa mu dace. Suleiman. Don haka sai yake cewa a yi haƙuri akan magani kama ta kafu minar da'i, kamar yadda kake tsoron ciwo. Wakala sha'iru, wani mawaƙi yake cewa: sabartu alal ayyami hatta tawallat wa alzamtu nafsi sabaraha fastamarrat وما النفس إلا حيث يجعلها الفتى فإن طمئت تاكت وإلا تسلت. Yake cewa na ba wa kaina haƙuri, na yi haƙuri akan kwanaki har suka wuce. Duk abin da ka yi haƙuri a kansa zai wuce, musamman wannan rayuwa, kwanakin nan da kake gani za su wuce. Wallahi za a zo a yi maganar shekaru, in ma 8 aka yi, in ma 4 aka yi na wannan gwamnatin, zai wuce. Gwamnati nawa muka gani? Ni dai na fara ganin gwamnati tun ta ɗan saurayi, wanda yana saurayi ko auren fari bai yi ba ya hau gwamnati. Yau wato kaji wayanda suka daɗe a Najeriya har ya gano shi. General Yakubu Gowon har yanzu yana da rai. Tun yana saurayi ya hau mulki, ba wanda ya ji daɗin mulkin Najeriya irin nashi. Kuma tun lokacin 'yan Najeriya suna ƙaunar ƙasarsu da shugabanninsu fiye da komai. Kaga tsohuwa ta zo ta wuni a rana don ta ga Victoria. Ka san Victoria? Ha? Baka san Victoria ba? Matar Gowon ce, wallahi na ga Gowon har na ga Victoria. Ana murna, yara su wuni akan titi suna ɗaga flag ɗin Najeriya, ana ɗaga shi, kuma ya fito a cikin Land Rover buɗaɗɗiya yana ɗaga hannu, 'yan ƙasa na son shi. To har aka zo abin ya lalace, shugaba yana gudun 'yan ƙasa, sai a tara hanyar da shugaba zai bi awa 7, wai shugaba zai wuce, ba wanda zai fito ya tarbe shi. Wa yake shugabanta ne? Aljanu yake shugabanta ko mutane?
Me yasa ake gudu? Me yasa kuke gudun jama'a, ko kuma jama'a suke gudun ku? Da ba haka abin yake ba. Ku koma lokacin baya ku ga yadda mulki yake. Na'am.
Ke kawo haka don gani ake suna cuta, kar wani ya kassara su.
To, idan haka ne, sai su yi ƙoƙari su daina cutar, ko kuma idan ba sa cutar, 'yan ƙasa suke ganin kamar suna cuta, sai su yi ƙoƙari su fahimtar da 'yan ƙasa ba cutanku muke yi ba. Amma yanzu halin da ƙasar nan take ciki, wallahi azim, duk wanda yake kallo daga nesa yana mamaki. Akwai wani bidiyo ɗazu da na sharing, na yi ɗan ta'aliki a kai. 'Yan sandan Najeriya, ɗan China ya zo yana raba musu sababbin kuɗi naira 5,000 5,000, kuma ana ɗauka a bidiyo a waya, zai tura ƙasar shi a je a nuna wa 'yan ƙasar. Shi talaka ne, ba shugaban ƙasa ba ne a can. Ko shugaban ƙasan China, in Nigeria is a sovereign state, ko shugaban ƙasan China ya isa ya zo ya raba wa 'yan sandan mu kuɗi? Reni irin wannan, har ma da ya raba ya kira matan shi kuma ita ma ta zo ta ɗana. Irin ka hau doki ɗin nan, ka san ka ji daɗin doki ka ce kira amarya, ke ma zo ki zo ki hau. Haka ba ka yi. Allah ya sauke. Saboda haka duk lokacin nan zai zo ya wuce. Mun ga na lokacin Gowon, mun ga na lokacin Murtala, ɗan ƙanƙanin lokaci da ya cika da ƙauna, 'yan ƙasa na ƙaunar shi, amma ƙanƙanin lokaci ya yi. Mun ga lokacin Obasanjo na farko, lokacin yana soja. Mun ga lokacin Shagari, lokacinsa na farko da aka yi zaɓe ya ci, aka sake yin na biyu, aka yi masa juyin mulki. Mun ga lokacin da Buhari ya zo da ƙarfinsa. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya rayayyu a yau ba su san abin da ya faru ba a lokacin. Kaɗan ɗin da suka sani watakila ba su fahimta sosai ba. Watakila ni ma ina cikin waɗanda ba mu fahimci me ya faru ba, domin ni dai na kasa gane me yayi ne a wannan lokacin. Ya zo ya karɓi mulki. Ka san kuɗin dala, farashin dala ranar da ya karɓi mulki, kwabo 75 dala ɗaya. Kwabo nawa? 75. Ka je ka tambayi kowa, dala tana kwabo 75 Buhari ya karɓi mulki. Amma ya sauka tana nawa? Ya sauka naira ba ta da daraja kwata-kwata, ba a ma lissafinta, wanda shine ya jawo aka yi second tier market. To mun ga mulkinsa na wancan lokaci, mun ga na Babangida da irin takun da ya yi har ya mai da Najeriya zero political party. Yana cikin abun mamakin Janar Babangida, ya yi jam'iyya biyu, NRC da SDP. Ya rushe su, ya ce a yi zaɓe ba jam'iyya. Eh, IBB ke da kai da halinka, kuma zaɓen yar tinke, ba wani kati, ba wani shiga ɓuya ka fito a ƙirga. A'a, kana tsaye a kan tebur ana ƙirga layinka. Ba shi ne wani ya sauka ya koma layin opposition ba? An zo abin nan, ya zo ya hau kan tebur, Wannan ma ya hau kan tebur, wannan ya hau kan tebur, wannan layin shi daga nan haccan, wannan layin shi ya kama ya kai nan, wannan layin shi kuma mutum ɗaya ne, matar shi ce kaɗai a layin shi, ba wanda ya zaɓe shi sai matar shi. Saboda haka sai ya sauka, ba a lura ba, ya je shiga layin abin nan abokin hamayya. Ya tinke kenan. Ita yanzu za ta nuna ma halinka ƙiri-ƙiri, ku haɗa ido da maƙocinka yana layin wani. Wallahi da Babangida zai ba su shawarar su sake dawo da irin wannan siyasar da ya fi mu ta gane halin mutane. Amma wannan da za a yi magudi, ita ko wannan ba yadda za a yi kai magudi, keke da keke ne, ba akwati balle ka sace akwatin, kawai a jero a ƙirga. To mun ga lokacin da Babangida ya yi mulki har ya taɓa rushe gwamnati ma ba kowa sai shi kadai. Mun ga lokacin Abacha da ba wasa da tsaro da sauransu, duka mun gani. Har muka ga Shonekan, muka ga Obasanjo ya sake dawowa, muka ga Jonathan, muka ga 'Yar'adua, muka ga Abdulsalamu tukun kafin dawowar Obasanjo, sannan muka ga dawowar Buhari. To yanzu kuma gashi muna kasan ana sallah ba magana. Allah ya sa mu dace. To lokaci yayi, to shi daga kanshi lokaci yayi ko? Na'am, na'am.
Duk abin da ya farko zai yi ƙarshe.
In ban da Allah. Na'am.
To kamar yadda ake ganin shekara 4 ko 8 ai zai wuce ko?
Na'am.
Kamar yadda aka hasashen cewa ma shekara 4 ko kuma ma zai zarce har ma 8, ai zai zo ya wuce kamar yadda aka bayani ko?
Kwarai.
To amma idan wannan lokacin aka sa mana tsatsa sankara a jikin tsatsa, ya za wannan tsatsa za ta?
Komai na da magani, kowace tsatsa tana da magani. Mu dai mu yi fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu mafita. Duk lalacewar shugaba a tsari na demokuraɗiyya akwai maganin shi. Idan kuka ga shugaba ya gagare ku a demokuraɗiyya, to ku ce ba ku da National Assembly mai rai, mataccen National Assembly kuke da shi. Idan kuka ga National Assembly ku ta zama matacciya, to ku ce ba ku da civil societies masu ƙarfi, ƙungiyoyin rajin kare haƙƙi ba su da ƙarfi. In kun ga kun zama haka, to ba ku da elites masu kyau. Daka ashe za a iya samun elites waɗanda suke da kishin ƙasa su ingiza ƙungiyoyi masu zaman kansu na rajin kare haƙƙin ƙasa da kare haƙƙin 'yan ƙasa, su girgiza National Assembly ta yi abin da ya dace, ita kuma ta girgiza fada shugaban ƙasa ta yi abin da ya dace. Demokradiyya ba ta aiki a ƙasar da babu kishin ƙasa. Demokradiyya tsari ne wanda yake yana gina ƙasa in akwai 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Demokradiyya tsari ne da yake rugurguza ƙasa idan babu 'yan ƙasa masu kishin ƙasa kuma aka samu 'yan siyasa masu kwaɗayi. Ban sani ba ko na dace.
Eh, to a nan shin yanzu za a sa sarakuna cikin kundin Najeriya, ayyuka da za a ba su, su wannan zai iya taimakawa su sarakuna?
Ai suna da aiki, ai suna da aiki, su suka yar, su suka yar.
Duk lokacin da mutum yake da 'ya'ya balagaggu kaman guda biyar suna aiki, kaji yana neman ina zai samu gurbin da zai yi aiki, to matsala ta faru. Ka yadda? Saboda me? 'Ya'yan nan sun isa su riƙe shi. To ai su iyayen ƙasa ne, ko a yadda ko kar a yadda, sarki uba ne. Da aka kamata ya ya zama yana juya, mafi ƙarancin da zan gaya ma, kamata ya iya juya shugaban ƙaramar hukuma. Da unguwanni da kaza da kaza, suna da aikin yi.
Mu muka ga akwai haɗari wanda ya faru a Kano, Sanusi ya nemi goya Kwankwaso baya sai.
A'a, in ka ɗauki maganar da ta faru a Kano, da wacce ta so ta faru a Bauchi, da wacce ta faru a Adamawa, da wacce ta faru a ina ne kuma, magana ce ta cewa sarakuna sun rasa value ɗinsu, ba sun rasa aikinsu ba. Sun rasa value ɗinsu, sun rasa darajarsu, ba sun rasa aikinsu ba. Darajar ya kamata su dawo su nema. Kowane aiki ka je ka sama musu a constitution, zai sa su ne a ƙarƙashin ƙaramar hukuma, ba zai sa su a sama da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ba. Duk aikin da za ka ba wa sarkin Kano, ba za ka sa shi sama da gwamna ba. Ba dokar da za ta yi aiki a Najeriya a ce ma yanzu sarki mai daraja ta ɗaya ya zama sama da gwamna. Ba za a iya yin wannan dokar ba. Za a daɗa rage masa daraja ne a lokacin da ya je aka ba shi aikin yi a constitution ɗin. Constitution ɗin zai daɗa sa shi a ƙarƙashin ciyaman ɗin local government. Shikenan, aka ba shi aiki a ƙarƙashin ciyaman ɗin local government, daraja ya ƙara ko raguwa daraja ta yi? So da haka ba wai ba su da aiki ba ne, ba su da daraja ne. Allah ya ba su daraja, aka yi amfani da siyasa da sakaci da wane ne aka yadda darajarsu. Idan ka koma constitution ɗin Najeriya na yanzu da ake neman a nema musu waje a ciki, idan ka koma, menene matsayar mai alfarma sarkin musulmi a constitution ɗin Najeriya? Kaga yana ƙarƙashin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Sokoto ne, inda za a bacu na constitution. A aikacen za a duba yanzu, mai alfarma sarkin musulmi bai isa ya fita daga Sokoto bai sanar da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ba. Daga nan magana za ta kai ga gwamna. Ina fata ana fahimta. Daka a dawo kawai a duba tsarin da zai sama wa ƙasa daraja da sauransu. Bayan da za a aikace min za a dawo da sarakuna su dawo kaman yadda yake a lokacin daular Usmaniya, ba zai yiwu ba. Liman, amana addu'a. Bani bani kawai.
إياك